Jama'a masu kallon wannan tasha tamu ta Sahel TV, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri da muke tattaunawa da manya-manyan baki a ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Bakon namu shine a Abubakar Sha'ibu Zango, wanda matashin ɗan siyasa ne a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a ɓangaren gidan wato Ambassador Hajiya Zainab Audu Bako, wanda za mu tattauna da shi ne akan abin da ya shafi alkhairai da kuma siyasa da al'amura na ci gaba da wannan baiwar Allah wato Ambassador Hajiya Zainab Audu Bako take bayarwa akan al'amuran da suka shafi siyasa a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Babban bako mu, barka da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu ta Sahel TV.
Yawwa, barka dai, da fatan dai kowa na lafiya, da fatan na same ku lafiya.
Abu na farko da za mu fara magana a kai shine muna so mu ji a taƙaice wace ce Hajiya Zainab Audu Bako a ɓangaren abin da ya shafi siyasa.
Ba don komai ba saboda suna son su dan tattauna da ni dangane da yanayin siyasar uwar gidana, ma'ana Ambassador Hajiya Zainab Audu Bako, shugaban matan Arewa maso yamma.
Na to a cikin wannan tsari, duba da yara ne yanzu masu tasowa, akwai wani tsari banda wannan wanda take bi wajen ganin ɗaukan nauyin karatun yaran ko kuma tallafa musu akan abin da ya shafi karatunsu?
Akwai abubuwa da dama wanda Hajiya take, wanda kuma gaskiya ba ta buƙatar ma duniya ma ta san waɗannan abubuwa.
Ɓangare misali abin da ya shafi ɓangaren taimakawa mata.
Kano, Jigawa, Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna.
Kamar misali ina jin ɗazu ka ba da misali guda ɗaya ɓangaren abin da ya shafi haihuwa. To banda wannan ɓangaren akwai wasu hanyoyi da dama a cikin sakan 30.
Idan dukkanin matan jihar Kano, ba ma na jihar Kano ba, na Najeriya baki ɗaya, duk macen da za ta ranga siyasa irin ta Hajiya mai tsafta, to gaba ɗaya mutane za su ringa alfahari.